Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke tattaro matsaloli da kuke neman ƙarin bayani a kansu, wayanda suka shafi hukunce-hukunce na ibada, zamantakewa, mu'amala da dai sauransu. Har ma da duba wasu sabbin matsaloli da kuma jin irin ijtihadi da kuma ƙoƙari da malamai za su yi domin neman musu hukunce-hukuncen da suka dace da su. Shirin fatawa ya karɓi bakuncin babban malaminmu Sheikh Dr. Ahmad Musa Abdullahi, malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dakta, kusan kamar yadda yake bisa ɗabi'a shirin, mukan buƙaci dan mana jan hankali ko faɗakarwa duba da yanayin da ake ciki, musamman a ƙasashenmu na Hausa, musamman nahiyarmu ta Afirka, musamman yankinmu na yammacin Afirka. Su malam, sai a ɗan yi mana jan hankali da faɗakarwa da tunatarwa ko da minti 2-3 ne, kana daga bisani sai mu shiga karanta tambayoyin da masu kallo suka turo da ma kuma buɗe musu layi domin su shigo su yi wasu tambayoyi.
Masha Allah, barakallah. To bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadur Rasulullah adda'i ila ridwani, salawatullah wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa awani. To bayan gaisuwa da fata alkhairi, yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Kuma kamar dai da aka saba, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce addinu an nasiha. Wato addinin musulunci ga baki ɗayan shi nasiha ne. Qulna liman? Muka ce annabi gawa? Ya ce lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wato addinin musulunci nasiha ne ga Allah. Abin da ke nasiha shi ga Allah, a yi daidai, a tsaya inda ya ce a tsaya, kuma a tafi inda ya ce a tafi. Haka nan ga manzon shi, a gaskata shi, a taya shi yaɗa addinin, a yi abin da ya kamata. Haka nan ga shugabanni nasiha ne, da kuma sauran ɗaiɗaikun mutane gabaki ɗaya. Addinin nan ya tattaru wato a cikin neman mafita. Abin da ke kalmar nasiha da Hausa shine tacewa.
Na'am malam. Okay, na'am.
A lokaci in ka ce nasiha shine tacewa, ai ka tace abu, wato ka fidda duk wani gugubi na ɓanna cikin shi, ka bar shi tsurar shi. To addinin musulunci abin bari ne tsurar shi. To abin da nake so in ja hankalin yan uwa ga baki ɗaya, je nasiha da na yi na yi akan malamai masu da'awa da almajirai.
Na'am malam.
Yanzu kuma ina gabatar da wannan nasiha ga dukkan al'umma. Wato ya kamata mu fahimci fiƙihun wato mugun abu, mugun labari, fiƙihun shi, business shi ake. Wato bai kamata ba, bai cancanta ba, bai yi daidai ba wani musulmi ya ga alfasha, ya ga wani abu na asha, ya ga wani abu na tir, ya ga wani abu na ba daidai ba da wani musulmi ya yi, ya ɗauki abin ya raba shi da wurin inda ya gan shi. Abin da musulunci ya kira mu mu business shi a wajen. Mu da muka gan shi, mu yi kamar ba a yi wannan abun ba. Duk wanda ya ga wani abu na ba daidai ba, ko wace irin alfasha ce, babu wani amfani da akwai wani amfani da sai Allah ce a rage yar kaɗan ma, ko kuwa ɗan bayyana yar kaɗan. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Duk masu son alfasha ta yaɗu cikin masu imani suna da azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Sannan kuma Allah shine mafi sani, ba ku ne mafiya sani ba. Don haka duk wanda ya ga wani abu, misali yanzu wani mugun labari, an yi faɗa a wani wuri, an kashe mutane, mutanen naka ne ko nasu ko namu.
Na'am malam.
Ko na waye, mugun labari ta da hankali yake.
Mm.
To in ka gan shi, in ba inda za a ɗauki wani mataki ba na abin da ya kamata a ɗauka don yayyafa ma abin ruwa, don kawo wata maslaha ga abin, bai kamata ba kawai yanzu kana ganin wani abu na asha ka sa kyamara ka ɗauka, kana ɗauka kuma ka tilla ma duniya, nan da nan abubuwa na alfasha su yaɗu, wanda in abin zai zama wata fitina kan ka ce kwabo, duniya ko gari ko ƙasa ya kama da wuta.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na kama tabbas.
Saboda haka social media ne ya kamata mu ji tsoron Allah. Ka diba yan sahabbai.
Mm. Na'am malam.
Sahabbai da yake sun fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin fiƙihun mugunyan magana, cikin fiƙihun mugun labari.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Ai akwai abubuwa da aka riƙa faɗa cikin kwanukan musulunci farkon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ai an yi kalmomi na zambo ga annabi.
Mm.
Akwai wanda ya ruwaito ɗaya daga cikinsu? Ba wanda ya ruwaito ta kalma wadda aka yi ma annabi zambo.
Mm.
An yi ma Abubakar zambo, an yi ma Umar da sauran sahabbai. Akwai wanda ya ruwaito cikin sahabbai wata kalma ɗaya ta zambo ga wani musulmi ko musu abin? Duk abin suka faru na asha a lokacin sahabbai business suka yi, ba su ba da dama ba suka yayyaɗu, mutane suka san su.
Allahu akbar.
Wani mugun abin mutum ba ma zai san akwai shi ba sai an zo an faɗe shi.
Mm. Ƙwarai.
Kamar za ka ga misali yanzu a ce an kama masu laifi, a zo a kira mai laifi a ce ya kai wannan laifin, farko a ce me yasa kai wannan laifin, sai ya faɗi damuwarsa wadda ta sa ya wannan laifin. To ya kai shi, sai zo sai ya kwatanta yadda ya yi wannan laifin yadda.
Mm. Ya koya ma wasu practical a aikace kenan.
Saboda haka wani idan abin ya shiga cikin abin zai iya maimaita ya kalle shi sau 50 don ya je ya aiwatar da irin wannan mugun laifin.
Mm.
Za ka iske in dai al'ummar nan bata daina yaɗa laihuka ba da yaɗa mujirmanci da yaɗa ba daidai ba cikinmu, to ba radda ba daidai ba za ta ƙare.
Mm.
Da wani bai ma san ana irin wannan ba daidan ba sai radda aka nuna masa ya gani sai ci.
Mm.
Yanzu kwanan baya an riƙa nuna wani mutum wanda ke cutar da mutane a ATM, yana damfarar mutane.
Mm. Na'am.
Hukumomi suka kama shi, aka je aka gabatar da shi, aka ce to gwada yadda kake yi. Ya zo ya demonstrating yadda yake wannan zalunci. In wani ya sa ido ya kalle yadda ake yi, shi ma yana da zuciya mara lafiya, yana cikin talauci irin wanda wancan yake ciki. Kaga me zai je jaraba shi ma.
Mm. Haka ne.
Kaga kamar an karantar da shi.
Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana kan wato maganar zunubi a wani hadisi wanda ke hadisin duk da malamai sun tattauna shi akan maganar ingancin shi, amma dai ala wajhi tahdhir: adh-dhanbu shu'umun ala ghairi fa'ilihi, in ayyartahu iftuliya bihi, wa in igtabahu athim, wa in radiyahu sharaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am malam. Mm.
Zunubi shu'umin abu ne ga wanda ba shi yayi shi ba.
Mm.
In ka aibata wanda yayi, sai ka ga an jarabe ka da irin shi. In ka je kana tattauna abin da wannan mai zunubi yayi, ka ci naman shi. In kuma ka yarda da shi, ka ce abin da yayi daidai, wato sun yi musharaka kenan a cikin zunubi.
Kamar tare ku. Na'am. Mm.
To menene in ka ji wani yayi abin da ba daidai ba, ka ce Allah ya sauƙaƙa, Allah ya yafe mashi, kuma Allah ya kare mu.
Allah ya shirye shi. Mm. Na'am.
Amma wata magana ba wannan ba, to fa zai cutar da yanayi ne, kuma ya cutar da wanda ya ga abin.
Addu'o'i. Mm.
Da haka yan uwa, wannan social media, wayoyin nan, mu riƙe su bisa amana.
Na'am malam. Mm. Mm.
Don Allah, don girman Allah, duk wanda ya ga wani abu na asha, abin yaɗa shi.
Na'am.
Wannan yaɗa ashan nan ita ce fa ke lalata mu yanzu, ita ce take lalata mu.
Mm.
Wannan shaye-shayen ƙwayoyi da wane ne, a ce to kai ya ka sha, me yasa kake shan ƙwayoyi? A damuwa ne ya dame ni, na gaba abin zan yi, an ce mani cewa in an sha wannan ƙwayoyin ana samun aji ba komai, ana samun ayi bacci a huta. Ana wannan bayanai sai su ɗauka sai su kuma sa ra'ayin wani.
Mm.
Yanzu ka duba irin abin da ke faruwa yanzu, mutane a zo a ce an yi haɗari a bisa hanya, babu abin da wanda suka yi haɗin nan suke buƙata irin agajin mutane.
Mm. Tabbas.
Ana iske haɗarin wani, kawai abin da zai yi sai ya hiddo kyamara.
Ɗauko waya. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gawa karrama ta ake, girmama ta ake. In an iske ta, jawo idon ta ake a rufe, a jawo zane a lulluɓe ta, a gyara mata kwanciya, a kyautata yanayinta.
Mm. Na'am.
Wani zai ga wani bawan Allah cikin hali yana kururuwa, ga raunuka, ga yanayi mara kyau, ya riƙa kwabarin abin ya tura ma jama'a. Kuma kila da mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi ko wani dan uwan shi da yake ƙauna, ba zai yi wannan ba.
Na'am.
Ya zo ya iske gawa cikin wani irin mummunan hali, ya ɗauke ta yadda ya ganta.
Mm.
Har da wata kana raka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaza yake faruwa yanzu.
Mm.
Me fa'ida? Me fa'ida cikin wannan? Saka wayoyin nan gaskiya suna saka mu cikin waɗansu abubuwa.
Mm.
Sannan mu lura
Na'am malam. Mm.
maganganu irin magana wannan taka ta duniya ba kowace ce gaskiya ba.
Mm. Na'am. Mm.
Labari abu ne mai matuƙar haɗari.
Na'am.
Mutum na zaune inda ne ba social media, sai mutum ya yi ƙarya ta maimaitu sau ɗaya, sau biyu, sau uku da sauƙi, ko da sau 10 ta kai ta dashe.
Mm. Ta dishi. Mm. Mm.
Amma yanzu mutum ya ga ƙarya ba wani bincike. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun.
In ja'akum fasiqun bi Mm. Mm. Na'am. La'anittum habbaba ilaykum al-iman wal fusuqa wal isyan hum ar-rashidun. Na'am.
Amma mugun labari don abu mai tada hankali, wanda ya zo da shi sunan shi fasiki, ko sunan shi Muhammad ko Ahmad ko Mahmud, ka dai da suna iyaka kenan ko?
Mm.
To Allah ya sake mai suna. Wanda ya zo da labari mara daɗi a kotu da halin da hankalin wanda aka ba labarin ya tashi, mai labarin suna ne fasiki.
Allah.
Shi yasa Allah ya ce in ja'akum fasiqun.
Mm.
To wannan naba'u mai tada hankali shi ya fasikantar da wancan mutum, fata bayyano.
Mm.
Fasikancin ba a cire mai sai an tabbatar da gaskiya abu.
Allah.
To kaga wannan maganar sai mutum ya ji wata magana yanzu nan sai ya copying sai ya pasting.
Mm.
Kankace kwabo mutum 1000 ya gani, kankace haka mutum 10,000 ya gani, ƙarya ce ya tura. Kuma wani lokaci alfashoshi, wato Haji Umar, suna faruwa ne shi wanda ya zo ya faɗi wani abu na asha.
Subhanallah. Na'am malam. Mm.
Misali zaka wa mutanen yanzu masu aƙidan misali ba Allah, ko irin yan lesbianism, ko irin yan abin homosexualism, ko irin waɗannan abubuwa, in suka fito da mugun labari, to sai ka ga wani mutum mai hankali mai tunani da sunan wai shi musun abin yake, wai na inkarin abin.
Mm. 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 Mm.
Su kuma in suka turo labarin so suke a yada. Tana yiwa falowa nashi mutum 100 ne, in ya bar labarin iyasar da shi wannan ya turo, iyakan labari kenan, ya mutu labar.
Mm. Na'am. Amma in ya ɗauka ya yaɗa.
Amma shi kila yana da falowa 1000, cikin followers ɗin shi kuma akwai wani mai 100, mai kaza mai kaza, sai ya ɗauka wai inkari yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abu ya zama kaza kaza kaza, ku ji abin da wani ya ce.
Mm. Mm.
To dama shi abin da yake so abin ya yaɗu, kaga an taimaka mai.
Mm. Ƙwarai.
Kana ana ɗauka da wannan niyya aka tura, yanzu followers ɗin shi 1000 duka za su hau, wancan nashi su hau, wancan kamin a ce haka inda yake son labarin ya kai ya kai.
Ya kai. Gaskiya ne.
Amma ga mutane masu basira in sun ga irin wannan mugun labari, kana ganin shi kawai kai kamar ba a yi ba, ka bar shi nan da ka gan shi.
Mm.
To ƙoƙarin yaɗa shi wajen inkarin shi kanshi fitina ce a irin wannan halin.
Subhanallah. Subhanallah.
Da haka nasiha ta ga 'yan uwa, wayoyin nan mu riƙe su da amana.
Na'am.
In mun ga mugun labari don Allah mu bar shi nan.
Na'am malam. Na'am malam.
Duk yadda muke ganin akwai izna cikin shi, mu tace mu fidda izna kaɗai.
Mm. Mm.
In mun ga kuma sharrin ta yafi alkhairin ta yawa, mu batta iznar.
A haƙura da shi gaba ɗaya. Na'am malam. Malam Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Amin. Yau masu kallon, insha Allah za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku tambayoyin ku baka da baka, amma kafin waya ta fara shigowa ga lambar nan a gaban akwatin talabijin ɗinku da za ku kira 09028888835. Ga wanda za su kira daga ƙasar waje kuma sai su ƙara mabuɗi 002349028888835. Wannan ita ce lambar da za ku kira a cikin shirin. Mala, akwai tambayoyi da aka turo ta shafinmu na WhatsApp. Mai tambayar farko yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ina yi wa malam barka da zuwa. Malam, don Allah ya ake rama shafa'i da wutiri? Allah mai da malam gida lafiya, kuma muna neman addu'ar ku.
Masha Allah, Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya biya dukan bukatunmu da naku na alkhairi.
Amin amin.
Allah ta'ala ya amintar da ku daga duk abin da kuke jin tsoro.
Amin amin.
Shafa'i da wuturi, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ya gaya ma wato Abu Zar al-Ghifari, daga cikin abin da ya ja hankalin shi a wajen maganar shafa'i da wuturi, ya ce Abu Zar al-Ghifari, ina son ka, ina son ka da alkhairi, ina son ka lazumci abubuwa guda uku.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Wato ka lazumci yin shafa'i da wuturi da zaran ka gama sallar isha'i, sannan ka lazumci azumin ayyamul bid, wato azumin kwanukan fari, shine 13, 14, 15 ga wata.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma ka lazumci sallar warha.
Na'am. Na'am.
Maɗaukakin sarki Allah zai haɗa ni maƙota da kai a cikin aljanna.
Mm. Allahu akbar.
Wannan kenan daga gama sallar isha'i muktarin shafa'i da wuturi ya kama.
Isha. Mm.
Daga nan in mutum na da shakkun zai tashi ko ba zai tashi ba, bai da ƙarfin yaƙinin cewa lallai ilalla jikin shi ya sabu da tashi da dare, to ya yi shafa'in shi da wuturi tun ana gama isha'i.
Mm.
In ya samu dama ya tashi ba maimaita wuturi, ya yi sallolin shi ko nawa ne, shi kenan ya wuturin shi tun farkon dare.
Mm. Na'am.
Ya ja shi haka.
Mm.
Idan kawai mutum ya san lazim zai tashi, to ya bar shafa'in shi da wuturi can ƙarshen dare.
Mm. Na'am.
In ya tashi ya yi sallolin shi kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wato sallar dare raka'a biyu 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 ne.
Mm.
In ɗayan ku ya ji tsoron fitowa alfijiri sai ya wuture da raka'a ɗaya.
Mm. Raka'a guda, na'am.
Kenan da zaran alfijiri ya fito, to daɗa wuturi ya zama laluri, ya zama laluri, ya hita muktari.
Mm. Na'am.
Muktarin shi tun da gama sallar isha'i a ja a ja cikin muktari yake har alfijiri ya hito, ko kuma ɗan gabanin hitowa alfijiri zai hito yawa, to lokacin ya shiga laluri.
Mm. Mm. Gab da zai fito kenan. Mm.
To alfijiri na hitowa shikenan shafa'i da wuturi ya zama ƙala'i, ya zama ramko.
Na'am. Mm. Na'am malam. To za mu dawo wannan matsala, amma kamar akwai mutum akan waya, bari mu amsa shi.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Husaini.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Daga wani gari Malam Husaini?
Daga jihar Kaduna.
To bismillah, me ya tambayar ka?
Na farko yana muku fata alkhairi.
Ina amsawa.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin amin.
Wannan matashi da ya kan social media ɗin nan yana cikin abin da ke damun matasan ma yanzu.
Gaskiya ne.
Yakan kawo cece kuce da cin mutuncin mutane ta hanyar yanar gizo.
Mm.
To Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Amin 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 amin.
Na tambaya na ne shi irin akwai kamar kwamiti wanda suke kula da kamar masu laifi haka, kamar kasu da gora haka.
Mun gode sosai. Mm. Na'am.
To idan suna kama masu laifi haka, irin yara yan sara suka, yan shaye-shaye haka.
Mm. Mm.
To wani lokaci sukan iya kamar fito na fito da su, inda har za a yi kamar fada da makamai, akan ji ma juna rauni, wani lokaci ma har ya kai ga ayi kisa.
Mm. Mm. Na'am.
To idan su wayannan wanda suke ƙoƙarin kula da jama'a, idan suka yi abu ya zo har aka rai ya fita, aka yi kisa kenan aka yi.
Mm.
To suna da hukuncin azumi a kansu, akan sun yi kisa wanda shari'a ta amince da shi ko kuskure.
Na'am.
Na ba san ko tambaya na ya fito ba.
Ta fito, ta fito insha Allah za ka ji amsa.
Ya fito.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya muku albarka.
Amin.
Wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin amin ya rabbal
Amin ya rabbal alamin. Amin
Dan
alamin.
ya rabbal alamin.
Allah kuma yana neman lambar malam.
To masha Allah.
To insha Allah ka tara control, insha Allah za su faɗa ma sai ka rubuta. Mun gode. Yan wani control za su ɗauki lambar ka insha Allah, za su ɗaga wayarka a yanzu sai ku tattauna. Malam, mai batun shafa ido da kake cewa idan har aka bari alfijir ya fito to muktari ya ƙare. To shi lokacin larura malam, me ake nufi da kuma muktarin kanshi dai, wanne ne muktari, wanne ne laruri?
Ya ƙare. To lokacin laluri yawa muktari tun da gama sallar isha'i a ja har zuwa ƙarshen dare.
Mm.
To da zaran ƙarshen dare ya tafi ƙarewa ana kayya kayya abin nan alfijiri zai hito, to ya shiga laluri.
Mm. Na'am.
To da zaran alfijiri ya hito, to ya tashi daga laluri ya koma ƙala'i.
To na'am.
Ya koma ƙala'i. To ramkon shi za a yi.
Mm.
To lokacin ramkon shi ne ma dama ba a yi sallah asuba ba. In mutum ya tashi ko da wuri ya ƙure, in dai ba a yi ƙadƙa mata salatu ba, to ya sauri ya samu koda da raka'a ɗaya ita kaɗai tilo.
Mm. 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 Na'am.
Ana wuturi da raka'a ɗaya, yana tashi ba damar shafa'in, kawai sai alwala.
Mm. Mm.
In dai har zai shigar da shi, ko da za ta kama ga ya jinkirta rakawoyin alfijirin shi sai bayan sallah asuba, to ya samu ya shigar da wuturin sannan ya shiga sallah asuba.
Mm. Na'am. Na'am malam.
In kawai aka yi ƙadƙa mata salatu, shi ke nan wuturi ya faɗi kuma ba lokacin ramka shi, shi ke nan an asara shi.
Mm. Na'am malam. Allah ya saka da alheri, na ganin.
Da mutum zai tashi
Na'am malam.
rana ta fito, gari ya waye, bai shafa'i da wuturi ba, bai rakawoyin alfijiri, bai asuba ba, shikenan sai ya yi alwala, ya yi shafa'i da wuturi, ya yi rakawoyin asuba, ya yi rakawoyin alfijir, ya yi sallah asuba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Amma dai in aka tashi ana wuyana wuyana da lokacin sallah asuba, ana dutse hannun riga asuba kar ta zama kala'i ita ma, to sai a watsar da duk wata nafila a samu a shigar da asuban kar ta zama kala'i.
Mhm. Mm. Na'am.
Shikenan aka yi asuban, wuturi ya kubce, in rana ta fito sai a yi wancan.
Assalamu alaikum.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To bari mu sake koma kan layi, muna da waya.
Allahumma
Wa alaikum assalam wa rahmatullah Malam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, za ta alamu lafiya.
Lafiya kalau, daga wani gari Malam Muhammadu?
Alhamdulillah. Ya gajiya ya ayyuka.
Alhamdulillah da godiya.
Alaikum salam, to Allah saka da alheri.
Amin. Ko Malam Muhammadu zai ji mu ta waya, zai ji mu ta waya, rage sautin akwatin talabijin.
Daga garin Borno.
Ka ji mu ta waya.
Matata ce da mu take da tambaya, na ce bari in kira ku.
To ba ta, to bismillah, ba ta waya. Mhm.
Na to.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna wa malam fatan alkhairi.
Tun malam yana amsawa.
Masha Allah.
Malam, dama na ce tambaya na shine wata ce ba ta da lafiya, to sai an yi maganin asibiti, an yi ba gane mene yake damunta ba, so sai suka je gidan malami hakan nan wurin ba da magani.
Mm.
Sai aka yi mata hayaki da wasu magunguna aka bata, sai suka yi magana wai iskokai ne suka dan taba ta, kuma wai mayu sun dan taba ta, sai aka bata magani kuma ta ji sauƙi.
Mm.
Sai ce shin malam, zuwan da suka yi ya halatta?
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. Daga Gwoza ne ko daga ina?
Na?
Daga Gwoza ne ko daga ina?
Daga garin Biu.
Daga Biyu. To insha Allah za ki ji ƙarin bayani daga za ki ji ƙarin bayani daga
Eh.
Lahajar ka ji ne hala ka yi ga.
To, na gode.
Na'am malam. Insha Allah za ta ji ƙarin bayani.
Masha Allah.
Eh to ya insha Allah.
To shikenan, ga Muhammad ɗin, wai za ku yi magana.
To ba shi waya. Aha. Alan Goro, bismillah.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Akwai maganan da malam yake yi akan maganan yanayin posting akan Facebook.
Eh, eh.
Wallahi wani abun mamaki ne na gani, akwai wani bawan Allah ne, wani abokin shi ne fa ya zo tar da gangaren mutuwa.
Mm.
Irin kamar mala'ikan mutuwa ya zo mishi zai ɗauki ran shi kenan.
Mm.
Ga ni ga numfashin shi gaba ɗaya ya canza, idanuwan shi ma sun jujjuya, amma wallahi ya ɗauki bidiyo wannan mutum ya posta a kan Facebook. Nake gaya mishi irin wannan abun bai kamata ba. Nake gaya mishi akan cewa Allah ya ce ku suturta mamatanku, to kai kuma baka suturta shi ba da su a kuma yana yin irin waɗansu abubuwa ba kamar na fatawa fatawa da nake gaya mishi akan cewa hakan bai kamata ba. Wallahi haka kawai sai blocking dina ma kwata kwata, kawai kar ya ga comment dina ma da su a waye.
Mm. Na'am.
To shine nake so da Allah ƙara jan hankulan mutane da Allah.
Jan hankali. Mm. Na'am. To insha Allah. To insha Allah.
Yawa shi ne ya gaci.
To yayi, to mun gode sosai, to mun gode sosai, to insha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na'am, to ya insha Allah. Na'am. Ina ganin malam tun da tambayoyin waya sun dan fara yawa, bari mu mai da hankali kansu, amma kamar na fara karanta wata tambaya kafin wayar ta shigo, duk da malam ya karkare mana magana cewa idan mutum ya waye gari ya makara, asubar ce take neman ta zama laruri, to da sai a haƙura da
Na'am. Masha Allah. Shafa'i da wuturi da kawai alfijiri a samu ayi asuba.
kuma raka'atan alfajr. Na'am. Sai a yi asuba. Na'am.
In aka yi asuba daga nan, to shi shafa'i da wuturi sun yi fauti, kenan sun
Sun kubce shi ba.
Salamu alaikum.
yi fauti.
Na'am, abinda za a iya ramawa.
Amma rakan alfijiri bayan hitowar rana shi kuma ana iya ramka shi daga
Na'am. To wa
Salamu alaikum.
nan har rana ta yi zawali.
alaikum. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ina muku malamai, ina muku barka da warhaka.
Yawwa malam Abdul Muttalib, barka dai.
Yawwa, to malam.
Na'am.
Malam, bisa ga maganan da kuka yi na malam yake yi akan maganan posting na abubuwa akan wallahi.
Mm.
Wallahi malam, wannan al'amari gara a dinga yi ana ɗan faɗakarwa saboda mutane da yawa za su amfana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da munin abin da ake yi a wurin tsakani da Allah ya yawa.
Mm.
To amma mu da Allah ya taimaka tun a irin BBC haka da na ji an yi faɗakarwa cewa mutane sun shiga abin a jahilce.
Mm.
To tun daga wannan rana sai na daina yin gaba ɗaya, na daina wannan abu. In ka ganna online to hidiman business ina da ya hau da ni na sauka.
Gaskiya ne.
Kuma tun daga wannan rana Allah ya sanya wa abin da nake albarka, in ka na hau na sauka, na yi abin da na yi na sauka, to sai ka samu na riban kuɗaɗe masu yawa.
Mm. Ina sarki.
Haka duk wanda ya neme ni ma da chatting yanzu mu yi hira ba zai yiwu ba, ma ba na yi saboda ba lokaci.
Eh. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah za a ƙara faɗakarwa.
To akan makalla ina da tambaya guda ɗaya.
Na'am, bismillah.
Ni ne na makara sallar la'asar.
Mm.
To sai na zo sai da na yi raka'a uku
Mm.
tukunna. Ko da na yi raka'a uku sai na tuna ban yi tukunna, na tuna ai ban yi zaman tahiya ba, sai na koma sai na yi zaman tahiya.
Na'am.
To akan makalla a taƙaice dai ni dai sai na koma da na yi zaman tahiya, sai na koma sai na sake da na tahiya, na tashi na ci kuto raka'a ɗaya, sai na yi tahiya, sai na yi kabla salat.
Mm. Sujada qabli.
To sai abin nake tunanin, to akan makalla a taƙaice dai ni ban abin bai kwanta mun a rai ba, nace to yaya ne ya kamata na yi, ko kuma menene hukuncin shi abin da na yi da kuma dai yadda zan gudanar da abin, don na yi abin amma yana da ɗaure mun kai a kwanakin nan, shin ya ya kamata na yi?
Mm. Mm. Abin da ya faru, mantuwar da aka yi, baka zauna a raka'a baka zauna a raka'a ta biyu ba, baka zauna a raka'a ta biyu ba sai da ka shiga ta uku, da ka kawo ta ukun sai ka zauna, sai kuma ka kawo ta huɗu ita ma ka zauna, sai kai sallama.
Sai da na shiga yawwa yawwa eh.
To insha Allah tambayar ta fito, zaka ji ƙarin bayani daga malam.
Yawwa, na yi zaman tahiya biyu kenan, amma sai raka uku ɗaya raka ɗaya.
Eh, ɗaya raka ɗaya. To insha Allah zaka ji. Sannan kuma da ka gama sai kai qabliya ko?
Na'am?
Da ka gama sai kai sujada qabla salam. To insha Allah zaka ji yanda malam zai faɗi a gyaran sallah yake insha Allah.
Eh, na'am haka. To na gode, Allah ya mai da gidan, Allah ya mai da malam gida.
To muna godiya sosai. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Malam na ganin saboda yanayin lokaci bari mu rihe layin na haka mu samu mu amsa waɗanda suka shigo.
Na gode, Allah ya saka.
A tambayar farko, Malam Hussaini daga garin Kaduna ya ce sun ji daɗin jan hankalin da malam ya akan abin social media, kuma matsala ce ta zama ruwan dare gama duniya, a yi ta faɗakarwanka a gaji.
Gaskiya ne.
Sai ke cewa malam, akwai 'yan kwamitin anguwa ko 'yan bijilanti ko 'yan ƙato da gora, ya danganta daga sunan da mutane suka sa musu, wanda galiban masu tsaro suke baiwa al'umma cikin anguwanni da hana sace-sace. Sai ke cewa wani lokaci malam takan kai artabu tsakaninsu da marasa gaskiya, wata ran har ta kai ga an yi raunuka, wani lokaci abin ka iya kai ga kisa. Idan ya zamanto cikin su wa'annan masu ba da tsaron ne wani sanadiyyar rasuwar wani cikin wa'anda ba su da masu laihi, a nan malam za a ce sai ya yi azumi na kafara ko bai da azumi, inda yanda shi tambaye shi ta zo kenan malam.
Eh, na fahimci tambayar.
Na'am.
To shi a dai kafa kafa, a yi kafa kafa masu aiki irin na tsaro, sojoji, 'yan sanda, 'yan sintiri, masu sa kai wajen taimakon jama'a.
Na'am. Na'am.
A yi kafa kafa, a ɗauki rayuwa da muhimmanci, a ɗauki rayuwa da daraja.
Na'am.
Rayuwar mai laihi ba banza ba ce ba. Idan aka yi kisa inda ba muhallin kisa ba, abin zai iya zamewa fitina ga wanda ya kisan. Saboda haka idan kisa a musulunci kala bakwai ne, ba in kana akwai waɗansu ɓangarora, amma dai mejo melle wato guda bakwai ne.
Na'am. Guda bakwai, na'am, su ne manya-manya jigajiga, na'am.
Yawa akwai yawa manya-manya, akwai qatlul khata'i, akwai shibhul khata'i, akwai qatlul amdi, akwai shibhul amdi, akwai qatlul ghila, akwai shibhul ghila, akwai kuma qatlun shar'iyyun, wato kisa irin na shari'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wancan kisa guda shida ba kan shi muke magana ba, wannan irin kisa na shari'a.
Na'am.
Shi kisan shari'a yadda mafi yawan malamai suka fasara shi shine man qatala ghayrahu difa'an an nafsihi, wanda ya kashe wani wajen ƙoƙarin kare kanshi. To wajen ƙoƙarin kare kanshi kaga wancan mai laifi ne, kila da makami ke bayyana. To sadda za a zo a ce an yi combat da shi, hatta kama ya buga an buga har ya zama an kashe shi wajen ƙoƙarin kare kai. To nan fa ko a hakan shari'a in dai za a yi ta musuluncin sai an yi tazkiya. Me yasa baka buge kafar shi ba ya karye ba kisa ba? Me yasa baka yi masa bugu ba inda ba makasa ba, ya zaka ci ƙarfin shi ka daure? Me yasa, me yasa, me yasa, me yasa? Wani lokaci ma har sai an tafi ana neman taskiya wajen waɗansu mutane. Wannan halinsa dama so yake sai ya kisa kullum, halinsa dama ana cewa zai kashe. Wato shi wanda zai kashe wani wajen rigingimu ko ja'in ja wajen kare kanshi ko ƙoƙarin a gajiyar da shi ko a gazar da shi don a kama shi, to bugu ake mashi wanda ba zai kashe shi ba, ba zai cima makasa ba. In harbi ne, halbin shi za a yi inda ba za a cima makasa ba, yadda za a iya samu a kai gare shi a miƙa shi ga hukuma.
Na'am.
To amma wanda ya kashe wani a aikin shi na tsaro kuma aka tabbatar da cewa ya yi wannan kisa ne saboda kare rayuwa ta shi, in bai haka ba wancan zai zo ya kashe shi.
Zai kashe shi.
To wannan in ya tabbata bayan shari'a ta bincika babu ganganci ciki, babu wani abu na ganin damanci ciki, to wannan kisa wanda aka kashe damuhu hadarun, wato babu wani hukunci da za a yi akan jinin shi, ya tafi a banza jinin shi.
Ya tafi a banza.
Mai laifi ne dama kuma ya daga makami akan wanda ke neman hana shi laifin.
Hana shi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka taimaki dan uwanka yana azzalumi ko wanda aka zalunta. To an je a taimake shi hana shi zalunci, ya fidda makami, aka tafi ba za a sai an kai gare shi, garin kai gare shi a larabtar da shi don a iya cin mashi, sai aka kashe shi.
Na'am.
To nan ba wani azumi, ba wata diyya, balma za a kira magadan mamacin nan a gaya masu haƙƙin shari'a akan kisan da aka yi mashi, kuma a tabbata musu ba su da iko ko 'yanci na ɗaukar wani mataki akan wannan wanda ya kisa. Shari'a ta ba shi kwaba akan aikin da yake yi wajen ƙoƙarin kare kanshi wannan ta faru. Wani lokaci ma an ce abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa, abin ya zama husuma, shari'a ta ga damar ta bashi kariya, ta bashi jami'ai su riƙa tafiya tare da shi, ko kuma shari'a ta kwashe duk wanda ke mai barazana ta yi musu wani hukunci ko ta ɓoye shi, ko shi a zaɓen mashi ma in yana buƙata a sai da gidan shi daga nan A kai shi wani yanki can ya je zaman shi, a ɓoye shi kada wannan su kai gare shi ko su cutar da shi.
Na'am.
Amma a wajen hukunci na shari'a, wanda ya kashe wani kuma da irin yanayi wanda yake na shari'a, to kisa ne wanda yake wato irin na shari'a, babu wani abu na laifi a kan shi.
Na'am. Na'am.
Eh.
To Allah ya saka da alheri. Sai Malam Muhammadu da shi da iyalinsa sun yi shi. Malam Muhammadu har yanzu dai ya ce ya ji daɗi da aka magana akan matsalolin posting a social media. Sannan ina ganin kamar yana sai ce malam sai ya ƙara jan hankalin samari masu da'awa wajen su ƙara da haƙuri. Shi abin da ya yi, wani ne yake kan gargara, sai aka ɗauki hoton shi aka sa lokacin da yake ƙoƙarin cikawa zai yi wafati. Sai ya yi ma wanda ya wannan abin nasiha cewa abin bai da kyau. Sannan yana ganin kamar ma wannan din yana ɗan jin karatuka wani lokaci da ɗan fatoyi, sai ga kamar dan ya tunatar da shi ba wani abu ba ne, sai shi wannan ya daɗe shi, ko kuma in dawo dai ya yi blocking ɗin shi.
Ya blocking ɗin shi.
Ya yi blocking ɗin shi, kai ka kasa gane daɗewa.
Daɗewa, eh.
Eh, sai ya blocking ɗin shi, sai ya zama to bai iya ko ya yi comment ɗinsa bai isa, ba zai isa yadda zai gani ba.
Bai isa.
To mala, ana akwai ta'liqin da za a koda na rabin minti ne, sai mu tafi kan fatawar shi iyalin nashi.
Gaskiya ba daidai ba ne ba. Saboda Allah, saboda Allah, mutum na cikin wani irin hali na gargara, ka ɗauki bidiyon shi a irin wannan yanayin da yake ciki ka tura mutane, to ka ce me? Mutum ya ce me? Kuma duk ina ya baro wa'annan abubuwa na amurwa na hayu da Allah maɗaukakin sarki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka gaya mana, man satara musliman, wanda dima musulmi sutura, satara Allahu yawmal qiyama, Allah zai masa sutura. Wani abu wanda yake yanayi ne mara daɗi in ka ga mutum a ciki, bai kamata ba ka kwabarin wannan yanayin ka je ka gwada.
Na'am.
Wani yanayi ne da Allah ya ambace shi musiba, musibatul maut, lokacin da mutumin yake falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun.
Na'am. Na'am wa antum.
Wani yanayi ne mai matuƙar wahala, yanayi ne Allah kaɗai ya san mai mamacin ne yake ciki.
La ilaha.
Sannan sai ka ɗauki wannan abin ka ce shi zaka je ka yada.
Mala, a karantarwar musulunci akwai wani abin da ake so wanda yake kusa da wanda yake gargara ya mai maimakon wannan abin da aka yi na sabo?
Maimakon wannan.
Akwai wani abin da shari'a tanada idan aka ga mutum yana alamun gargara za a mai na taimako ko?
Abin da manzon Allah ya ce a yi sauri shine a taimaka a tsaftace wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
In akwai wani alamun zarnin hitsari ko warin ba haya, mamaci ya abin mara lafiya ɗanyi wani abu, a yi sauri a gyaggyara shi, a yi ƙoƙari a kyautata wurin, sannan a laƙana mashi kalimatu shahada, qul la ilaha illallah, a riƙa cewa ya faɗa, a riƙa ƙoƙarin maimaita ta ya faɗa.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allah. Ok, yana ji a ita maimaitawa, yana ji har.
Yana ji. Akwai faɗar da ake cewa kada a ce kul, amma zahirin magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da suka zo inda duk iske masu gargara cewa yake qul la ilaha illallah.
Ce kalmatun ahajju laka biha inda Allah na na'am.
To kaga wannan kalma sai mutum ya maimaita masa ita, kuma ya ce ka ce, ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya ce din. In ya ga ya gaza, sai ya ga me ya kamata kuma a yi a taimaka mashi yadda za a samu ya ce din. A ce in ba za ka iya faɗa ba, tsira hannunka haka na nihin la ilaha illallah.
Na'am.
In bakinka ba zai iya faɗa ba ne, daga yatsa ka haka kana nufin la ilaha illallah. A taimaka mashi ya cika da kalmar shahada.
To kuma la inda zai daga yatsan kafin ya karasa ya Allahu akbar.
In ya ɗaga hannun shi yana haka, ya cika da kalmar shahada.
Na'am.
To haka sai a bi hanyoyi a ga cewa an taimake shi.
Allahu akbar.
In akwai wani abu na zunubi ko wani abu da aka abin da aka akwai dan gyara, wane nemi gafara Allah a yanayin da kake ciki. Qul astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Ka faɗa, kila wannan ya baka dama ka ƙara gaba. Ai ta ƙoƙarin taimaka mashi har a samu ya ce.
Na'am. Ba a tsaya ɗaukan bidiyo ana nuna ma duniya cewa ga yanda cikawa na ta kasance.
Ba a tsaya ɗaukar yanayin da yake ciki ba. Kaga wannan to abin da ake gudu kenan. Kuma wannan babban zunubi ne, wannan isha'atul fahisha ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma wanda duk ya gani ya daƙile abin. Saboda haka gaskiya ba daidai ba ne. Kuma wannan yana cikin sharrin social media, mallakar ta ba da haƙƙinta ba. Wani mutum gashi da social media, tunda da yaɗa labaru sai kunan masu dama.
Akar makalla ƙwarai.
Yanzu mai waya a hannu yana damar yaɗa labarin.
Lasisi in zaka kafa.
Kuma labari haɗarin abu ne. Wallahi mutane suna nan za su halaka da yawa akan maganan labari ba a tantance shi ba, musamman irin wannan mugun labari. Kuma dukkan mugun labari yaɗa shi alfasha ne.
Na'am.
Allah ya sauwaƙa.
Amin ya rabbal alamin. Malam, sai tambaye iyalin shi take cewa wata ce ta rashin lafiya. An yi magunguna da dama, an jarraba abubuwa da dama, ba a dace ba na magani. Sai aka kai su wajen wani mai magani. Ya yi musu magani da yin hayaki. Sai menene ta faɗa na biyu, ina ganin ban riƙe ba. Sai aka ce aljanu ne da kuma mayu. Amma da ya yi nashi maganin an samu sauƙi.
To ina jin kaman abin yana musu ɗar ɗar ɗar. Tunda dai da yake kan waya ne dai ban tsaya tambayan su ba mai magani ne ko kuma boka cikaji ne.
Boka ne ko
Eh, ka san wata ran wala Allah a irin nan ne sai mutum ya ji ɗarɗar a ran shi.
Gaskiya ne.
Na'am. To malam, ta'aliki malam zai.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fasaddaqahu fima yaqulu faqad kafara bima jaa bihi Abul Qasim.
Da.
Wanda duk ya tafi wajen boka ko ɗan bori ko mai bugun taurari ko mai ba da labarin gaibi kuma ya gaskata shi a cikin abin da ya yi, wannan ya kafarta.
Mm. Mm.
Haka wancan hadisi na man takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu aw tatayyara aw tutayyara lahu, zuwa ƙarshen hadisin nan.
Mm. Na'am.
Duk waɗannan abubuwa ana gane malamai rabbaniyuna wanda suke suna ilaji ne da Alƙur'ani.
Na'am. Mm.
Za a karanta Alƙur'ani a yi abin da ya kamata. Amma in fa boka ne
Mm.
to ba daidai ba ne ba.
Malam, to akwai wani alamu da ake iya gane ko da ke tun daga karatun Ƙur'anin kanshi warkar da mutum da addu'o'i.
Yawwa, da addu'o'i da karatun Alkur'ani. Shi hayakin akwai maganganun malamai akai, amma in hayaki ne wanda yake halattacce na shari'a, na wani abu na icce da za a iya ƙona wanda aka san cewa kila shaidanu suna cutuwa.
Na'am. Mm.
Ka san shaidanu gabaki ɗaya ba sa son ƙanshi, duk abin da yake ƙanshi ne ba sa so.
To.
Shi yasa zaka iske su kullum suna bayi.
Mm.
In za mu shiga bayi me muke cewa?
Mm.
A'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith.
Mm.
Ko ina neman tsaron Allah daga sharrin aljanu maza da mata.
Mm. Mm.
Ai suna bayi ne.
Ƙwarai.
Zaka same su kwata, zaka same su juji, zaka same su duk wurin kazanta.
Mm. Ƙwarai. Mm.
To irin kanshi mai wanda yake na kanshi na turare ko wani abu, galibi aljanu ba sa so.
Mm.
Irin yanzu kamar irin su luban ɗin nan, irin kona habbatu sauda ɗin nan, da wasu abubuwan da aka san su a kona shi dan ya cutu ya tafi, wannan abu ne mafhum, za a iya fahimta shi.
Na'am. Mm. Mm.
Amma waɗansu hayaƙe-hayaƙe irin na formulolin shaidanun wanda suka shafi maganar shirke-shirke bai halatta ba, bai halatta ba, bai kamata ba.
Mm.
Da haka abu ne wanda za a duba da kyau da kyau a gani shi wannan mutumin wane ne shi.
Mm. Na'am.
In wajen boka ne an samu matsala, in ka wajen malamai ne irin na sunna wanda suke ba sa shirka, suna magani da Alkur'ani, suna magani da addu'o'i ma'asurat wanda aka san su, shikenan an dace sai a gode ma Allah.
Mm. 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 To wannan ba. Na'am.
Amma in an ratse fa kuma ina ga jikinsu ya dan ba su kamar akwai yar damuwa, akwai dan abin da ya so sa kai, to wannan abin da ya so sa kai nan a tantance shi, an tantance shi ka a ƙara komawa a nemi gafara Allah.
Eh, tun da ai ka san mal akwai abin da ya dan so samu sani. Na'am malam.
Wanda ya tafi wajen boka ko dan bori fa sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba.
Na'am malam. Mm. Na Allah na Allah.
Hadisi ya tabbata, hadisin Imam Muslim, wanda ya tafi wajen boka kuma ya gaskata shi a cikin abin da yake faɗa sai ya yi sallah kwana 40 Allah bai karɓa ba.
Mm.
Kaga akwai damuwa, akwai damuwa.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am, amin amin.
Allah ya sauka.
Malam, sai tambayar mu ta ƙarshe kuma wala Allah za ta zamanto da ita za mu rufe shirin saboda yanayin lokaci. Tambayar Malam Abdulmuttalib bayan ya yi ƙarin jawabi akan cewa ya ji daɗi da jan hankalin da malam ya yi akan harkar social media, sannan yana son a dinga amfani da kowace dama wajen yin wannan kira kan cewa mutane su kiyaye. Sai ya tambaya akan cewa shine ya samu rafkanuwa a sallar la'asar. Ya sallah ta kubuce mai ba a jam'i ba, yana sallah shi kaɗai, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zauna ya yi tahiya sai ya miƙe ya ci gaba da yin raka'a ta uku. A ta ukun nan sai ya tuna cewa bai zauna ba. Da ya kawo ta uku sai ya zauna ya rama wannan tahiyar ta raka'a ta biyu, sai ya miƙe ya kawo raka'a ta huɗu, sannan sai ya yi sujada kafin sallama. To shine ya ji kuma dai bai natsu ba, kisan warware masa wannan matsala ya take, in haka ne, in ba haka ba ne kuma ya kamata nan gaba idan irin wannan rafkuna ta samu yayi.
To da ba haka ya kamata a yi ba, amma dai sallah ta yi, an gyara ta yi yadda ya kamata yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ya manta zaman tahiya na farko kenan ko, shi kenan sai ya wuce, ba zai dawo mashi ba. Ya manta zaman tahiya, zaman tahiya sunna ne, yin tahiya sunna ne.
Na'am.
Kaga sunna biyu ce aka cinye, sai ya ci gaba da sallah.
Mm.
Sallah gaba ɗaya ta zama zama ɗaya ne, ya zaman ƙarshe.
Na'am. Zaman ƙarshe.
To a zaman ƙarshen saboda kaga kenan ya yi ragi, to in ya gama tahiyar shi da kyau ya cika sallah ya gama tafiya, daidai lokacin da zai sallame to kawai sai ya ƙudurci niyya a zuciya, sai ya sujudu guda biyu kamin sallama, saboda ai tauyewa yayi ba ƙarawa yayi ba.
Mm. Ragi. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Sai ya sujudu guda biyu kamin sallama.
Na'am.
In ya sujudu guda biyu to yana da zaɓi in ya ɗago daga sujudin ya maimaita tahiya ko kuma kar ya maimaita tahiya, wanda rashin maimaita tahiya shi yafi.
Mm.
Yana ɗagowa sai ya sallame, shikenan sallah ta cika.
Sallami. Na'am. Na'am.
To amma yanzu da ya haka
Mm.
Ya tsallake tahiya, sai kuma a na ukun ya ƙara yin tahiya, ya sake kawo raka'a guda ciko ɗaya, ya ƙara yin tafiya. Haka ne ko?
Eh, haka ne.
To kaga kenan wato na ƙasa wa zada, tunda ai inda yayi wannan tahiya ba mahallinta ba ne ba.
Na'am.
Ita a sallan ba an tahiya da raka'a uku a nan, daga ba mahallinta ba ne ba.
Ta uku, na'am.
Da kaga kamar yadda malam mai lahalar yake cewa man na ƙasa wa zada sajada qabla salami.
Sajada ba'da wannan qabla salami ne, na'am.
Eh, wanda ya sajada yayi ƙari kuma ya rage, sai ya sajada qabli.
Rage. Na'am.
Amma da mutum zai manta sai da ya sallame sannan ya tuna ai sajada ta kama shi kuma qablin ya kamata a yi, sai yayi sauri yayi ba'adi qabla an yawwa, qabla an yatula alwaqt.
Ya futa lokacin, na'am.
Kaga ya ce in tala batala salatu, in abu ya tsawo sallar ta ɓaci.
Batal, na'am.
To abin da ake nufi da tsala ɗin nan shine a ce istadbar qiblata, istadbar alqiblata, ya ba alqibla baya, to tsala, sallar da ba qabli ta kama ba ai ta ba ta ɓaci. Ko kharaja min almasjid, ya hita masallaci, shi ma tsala. Ko istakmala tasbiha, ya kammala tasbihi, shi ma tsala. Ko yayi maganar duniya, shi ma tsala. Ko a'a bai hita masallaci ba amma ya tashi ya taka sahu uku, shi ma tsala, sai ya faro sabuwar sallah. Amma in ɗaya daga cikin abubuwan nan biyar bai faru ba, to sai ya koma ya gyara zaman shi, ya yi niyya, sai ya yi ba'adi a matsayin ƙablin, shi kenan sallah ta cika.
Na'am malam. Yayi ba'adi. A matsayin ƙablin can da ta kubce mun.
To haka ya kamata a ce ya gyara sallar.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Wanda ya tsallake zaman farko shi kenan kawai ya ɗora kada ya dawo. Haka ya kamata.
Na'am malam. To Allah ya saka da alheri.
Eh, Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. To malam, kusan a nan za mu dasa aya, waɗanda suka nemi addu'o'i da ma shi gidan TV sai a rufe mana da addu'a sai mu.
Masha Allah, barakallahu.
Na'am malam. Na'am.
To madaukakin sarki Allah ya sanya albarka ga wannan zama namu.
Amin.
Wancan dan uwa da ya roƙi addu'o'i, Allah ka biya dukkan bukatun shi na alkhairi, abin da ba alkhairi ba Allah ya musanya mashi zuwa alkhairi.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Wannan gidan talabijin mai albarka da ya tsaya tsayin daka yana hidima addini, Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, shi gidan talabijin ɗin karan kanshi.
Amin amin malam.
Allah ya taimaki ma'aikatan gidan talabijin ɗin nan, jagororin nan, Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya, Allah ya muku kyakkyawan jagoranci, Allah ya saka hannun shi a cikin wannan ɗawainiya, Allah maɗaukin sarki ya kawo gudunmuwa.
Amin amin malam. Amin. Amin amin malam. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sauƙin duk abin da ya tsananta, domin sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi.
Amin.
Allah ka maido hankulanmu da zukatanmu da tunaninmu akan ƙoƙari na gyara al'amuran da suka ɓaci.
Amin amin.
Kowannenmu ya fi kowa sanin kanshi, kuma kowa da irin gudunmuwar da ya ba da yadda abubuwan nan suka zama haka, kowa da irin gazawa te, kowa da irin gazawar shi har abin ya zo ya taru ya zama haka.
Gaskiya ne.
In ka ce shugabanni ne, ya aka yi shugabannin Allah ta'ala bai ba mu wa'in za su iya kula da abin da ya dame mu ba? Saboda halayyar ne, saboda halayyar mu ne. Da wani lokaci in shugaba misali ya daina ganin tausan talakan shi, to Allah ne subhanahu wa ta'ala ya hukunci haka don talakan shi ya san cewa akwai abin da yawa Allah subhanahu wa ta'ala aka bijir da zuciyar shugaban shi, don haka ba jin tausan shi.
Shugaban shi.
Da haka wani lokaci mu ne talaka muke halbar shugabannin ma, wani lokaci shugabannin su zama irin abu na daban. Don haka kowane mai azama, kada wato ya damu da wani tukuna, ya damu da kanshi mai gyara.
Na'am.
Allah shi gyaran nashi ya tafi gefe da gefe, zuwa iyalan shi, zuwa makotan shi, zuwa haka har Allah ta'ala ya sa dukan mu zama akan wa'ayi, kowane mai gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya cece mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana ba dan halin mu ba, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita daga wannan musibo.
Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Bi haqqi asma'ihi al-husna kullaha ma alimna minha ma lam na'lam.
Amin amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka, amin, Allah ya saka da alheri. A madadin shi Dr. Ahmad Musa Abdallah wanda ya kasance da mu a wannan awa tamu ta fatawa ta yau, da kuma abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, Rabiu Ibrahim su da ke kula da ɗakin yada shirye-shirye, sai kuma Ahmad Ishaq da ke sada ni da ku ta wayar tarho, Aliyu Muhammad Ibrahim da kuma Najib Gabari da suke sada ni da ku ta shafinmu na Facebook, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.